Waƴannan kuɗaɗe ina a ce yanzu wannan kuɗin naka ne, aboki, ɗan uwa, masoyanmu, a ce wannan kuɗin naka ne. La ilaha illallah, a ce wannan kuɗaɗen naka ne a wannan ake ciki, a ce yanzu wannan naka ne kai kaɗai kuma babu wanda ya san kana da su daga kai sai mahaliccinka. Bari a zo a addabe ka. Kana da sana'a, ka ga sai ka ƙara jari, ka biya basussuka, mai yiwuwa ka sayi gida, ka sayi mota ko babur, ka sayi gona ko fili, ka dawo ƙasarku ka zo ka zauna tare da iyalanka. Mai yiwuwa ka fi shekara 30 da haihuwa har yanzu ba ka taɓa mallakar miliyan 2 ko 3 naka ba. To wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗaɗe masu tarin yawa da za su kai adadin miliyan 5 na saifa miliyan 5 ko dala na miliyan 5 ko naira na miliyan 2 ko riyal. Wannan asirin mu mun aikata shi, mun fitar da dala miliyan 5, kuma akwai wani mutum ma a Libya, shi ma mun fitar masa da nasu miliyan 5. To ka daure ka aikata wannan sirrin. Wannan sirrin yau yau ɗin nan, yau muna 7 ga watan Fabrairu, watan biyu kenan. Yau muna Lahadi. To ka daure ka aikata wannan sirrin. Kafin nan ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka. Muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Libya, ƙasar Cote d'Ivoire, South Africa, Ghana, Chadi, Kamaru, mutanen Libya da Guinea da Saudiyya, duka muna godiya da ake bibiyar mu da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Kamar da muka saba zuwa da manya ƙasurgumai gigga-giggan asirai, yau ma muna ɗauke da wani zazzafan sirri, zazzafan sirri wanda za ka fitar da kuɗaɗe kimanin miliyan 5 na kowanne kalar kuɗi da kake da buƙata. Abin da ake so shine idan za ka yi wannan aiki, lallai ka je ka samo akwatu ko sabuwa ko tsohuwa, kowacce iri za ta yi. Sannan kowace rana ana yin wannan aikin. Sannan ba sai ka saka samfurin kalar kuɗin da kake so ba. Eh, tunda Ismul Azama ne shi, Allah ya san zuciyarka, ya san abin da kake so. Ka samo wannan akwatu, sai ka je ka siyo turaren ka na ra'asul jinni guda ɗaya, mai zakara guda ɗaya, dukansu modern ɗin Saudiyya. Sai ka zo ka kwance wannan turaren ka juye cikin wannan akwatu. Ba zai taɓa ƙasa ba. Ka juya wannan akwatu, ka juya wannan turaren cikin akwati, sai ka rufe, sai ka dawo gefe daidai 12 na dare. Sai ka fara lazumin ka na bismillah, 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 bismillah. Za ka yi lazumin ne ƙafa 300,000 daidai ake yin shi, sai ka buɗe akwatin nan take.